Barkanku da zuwa tashar Action Hausa Series, a inda muke kawo muku tarihin Kano da kewaye. Idan ka ji an ce Kano da kewaye, za a shiga cikin Kanon, za kuma a shiga kewaye, ma'ana ƙauye da birni kenan. A cikin Kano dai ana yi wa Kano kirari ko da me ka zo an fika. Za mu fito da dalilan da yasa ake cewa Kano ko da me ka zo an fika a cikin wannan tarihi da muke bayarwa ɗaya bayan ɗaya. Za mu kutsa gidan sarauta inda za mu ga yaya aka yi ginin gidan, yaya kuma sarautar take. Kasancewar sarautar Kano tana da banƙayi, wato tana burge mutane na duniya, inda ake zuwa, inda ake ganin hawa iri daban-daban, irin su hawan daushe, hawan fanisau, hawan ɗorayi da dai sauran hawa da ake yi tun a wancan lokacin har izuwa wannan lokacin. Wane ne ya fara yin wannan hawan daushen har izuwa yanzu? Hawan fanisau ma da dai sauransu, wane ne ya fara yi? Kuma meye dalilin da yasa ake yi? Dan dai a fito da hujjojin da yasa ake yin irin wayannan hawan har izuwa wannan zamani da muke ciki a yanzu. A wancan lokacin mun tsaya a wato ƙofar Bulbula ne, inda aka ci gaba da ginin ganuwar birnin Kano don a zagaye ta daga ƙofofin da ake yi, kasancewar a kare Kano daga mahara, kuma Kano ta zama birni ne cikakke ba wai ƙauye ba. Kasancewar akwai wasu ƙasashe da dama wanda suke yin irin wannan, su yi badala, su yi ramuka daga waje don dai garinsu ya zama yana da cikakken tsaro. A wancan lokacin ma Kano haka aka ƙirƙiri mata, inda kuma mun zagaye Kano ɗin a wannan tafiyar tamu ta farko, inda muka samu aƙalla ƙofofi 14, wanda Sarkin Kano Usman Giji Masu ɗan Warisi ne ya yi shi, tare da wato mai taimakawa masa akan aiki ɗansa wato Yusa. Makaman Kano na farko, wato mai kamawa sarki aiki kenan, a kansa aka fara yin makaman Kano. Don haka a yanzu za mu ci gaba da wannan tarihi da muke yi. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ɗan Yakubu, sarki na 20, bayan zuwansa sarkin Kano a shekara ta 1463 miladiya, ya tarar da waɗansu ƙofofi guda 14 waɗanda sarkin Kano na uku Usman Giji Masu ɗan Warisi jikan Bagauda ya yi su. Sai ya rushe ƙofofi takwas, su ne wato kamar haka: Ƙofar Hanga, Gyartawasa, Ƙofar Ƙawaye, Ƙofar Kawon Ƙari, Ƙofar Barbushe, Ƙofar Kadaɓa, Ƙofar Shinkafa da kuma Ƙofar Burbula. Ya bar ƙofofi wato guda shida. Wayannan ƙofofi guda shida su ne kamar haka: Ƙofar Kansakali, wanda ƙofa ce daman ta farko wacce ba a taɓa ta ba. Wato sai kuma ƙofar Waika, wacce ita ma ƙofa ce wacce take biye da ita, wato ƙofa ta biyu kenan ba tare da an taɓa ta ba. Ƙofar Dankwai, wacce ita ce ƙofar Dawanau a yanzu, ita ma take biye da ƙofar Waika, wacce ita ma ba tare da an taɓa ta ba. Ƙofar Lunkwi, wato ita ce ƙofar wato ruwa kenan a yanzu. Sai kuma ƙofa mai biye da ita, wato ƙofa ta biyar, ita ce ƙofar Mazugal, wanda ita ma ba a taɓa ta ba kuma ba a canja mata suna ba. Sai kuma ƙofa ta shida, wato ƙofar Adama, wacce ake kiranta da ƙofar Dagaci, daga bisani yanzu kuma ake kiranta da ƙofar Wambai. Sai ya gina nasa guda huɗu. Ƙofofin Kano suka zama wato ƙofa 10 kenan kamar haka: Ƙofar Kansakali, Waika, Dankwai, Lunkwi, Mazugal, Adama, Ƙofar Fage, Ƙawaye, Kudu da kuma Ƙofar Dogo. Su ne ƙofofin da Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ɗan Yakubu ya yi su a miladiya ta shekara wato 1460. Daga bayan wato ya ci gaba da ginin ganuwar kamar haka. Tun lokacin da Kano ta zama gari ba a taɓa Tsammanin za a yi amfani da wani abu wai shi kuɗi ba. Har zuwa wannan zamani na Muhammadu Rumfa, Sarkin Kano, sai dai cinikin musaya, wato ban gishiri in baka manda. Kuma zamanin sarakuna da suka wuce haka duk aka ci gaba da yi. Birnin Kano ba ta da girma da yawa. Duk dai wannan cinikin ake yi na musaya, wato ban gishiri in baka manda. Zama wato abin ya zamanto wa Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, sai ya ci gaba. Sai Sarkin Kano Muhammadu Rumfa sai ya ce ya kamata ya ƙara girman birnin Kano. Girman birnin Kano, wato kasancewar mutane sun daɗa samun ƙaruwa, an daɗa hayayyafa kuma an sake cika. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ɗan Yakubu ya gayyaci mutane, inda wato mutane na birni da ƙauye da kewaye duk suka halatta. Kashe gari kuwa Sarkin Kano mutane suka cika aka halarta, kowa da kayan aikinsa, inda suka zo ƙofar gidan Sarkin Kano, wato gidan Makama a yanzu, wanda ya gina shi tun yana Makaman Kano. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya fito a kan doki daga gidan sarauta, wato gidan Makama na yanzu, wanda ya gina tun yana Makaman Kano. A lokacin ba a gina gidan sarauta na Kano ba. Hakimai da jama'a aka ɗunguma aka biyo sarki har aka zo ƙofar Dagaci, wato Ƙofar Wambai a yanzu. Daga wajen gari Sarkin Kano ya shata a inda za a ci gaba da ginin ganuwar birni, wato ginin ganuwar Kano. Suka fara aiki, ana ta kafta aiki, inda ginin ya ɗau hanya aka ci gaba da yi, ana ta ibo ƙasa kuma ana yin tubali, ana ci gaba da ginin gari. Sarki ya sa gabansa gabas yana shatawa, ana haƙan gwalalo, ana ginin ganuwar birni. Daga nan ƙofar Dagaci Sarkin Kano ya nutsa ta cikin wato ƙauyen Sheme, ya yi gabas yana shatawa ana haƙawa ganuwa. Haƙan gwalalo aka yi kudu da ginin, sai dai aka sami kamar wato sai da aka sami kamar shekara guda ana yin ginin ganuwar, sarki ya tsaya ya shata wani waje wanda daga cikin gari gabas ne, inda ya shata. Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya ce a nan gurin za a fidda ƙofar gari. Bayan an fidda ƙofar gari ne kuma aka yi mata ƙyaure, ya naɗa sarkin ƙofa, ya sa wannan wato ƙofa suna Ƙofar Fage. Ita wannan ƙofar ta Fage ta daɗe a wancan daɗaɗɗen lokaci, ita ma aka gina ta. Ana kiranta da wannan suna ne Ƙofar Fage, sai da wato zamani ya kai, wato ta ɗau shekaru masu yawa, sai da Sarkin Kano Muhammadu Babba Zaki ya naɗa wani bawansa na mata ya zama sarkin Ƙofar Fage, sai mutane suka riƙa kiran wannan ƙofa da Ƙofar Na Mata. Bayan daga bisani kuma mutane suka canja suka koma kiran wannan ƙofa Ƙofar Mata. Wannan shine dalilin da Ƙofar Fage ta zama Ƙofar Mata. Daga Ƙofar Na Mata ne aka koma ce mata Ƙofar Mata. Abubuwa dai da dama sun dinga afkuwa. A wancan lokacin akwai wayannan ƙofofin, amma an fidda wata ganuwar inda ta zagaya ta yi gabas, ta yanko ta yanko, kuma inda take yin alamun yin kudu a hankali. Kenan ana daɗa faɗaɗa birnin Kano don sabida ganuwa ta daɗa mamaye wajen gari inda aka yi gine-gine, a daɗa shigo da mutane. Kano ta samu faɗaɗuwa kenan, inda aka ci gaba kuma da kafta ginin.
Bayan shuɗewar Sarkin Kano Usman Giji Masu Ɗan Warisi Jikan Bagauda, inda a wannan karan kuma Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ne ya ci gaba da jan ragamar. Ku biyo mu inda za ku ji yadda Sarkin Kano Muhammadu Rumfa ya ci gaba da jan ragamar wannan gini na Badala, har ina zai kai mutane, inda kuma za a daɗa faɗin birnin Kano. Sunana Nura Ado, wanda aka fi sani da Nura Action. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta sanar da ku daga zarar mun ɗora shirye-shiryenmu.